Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Kyawu Na Jarabta Ta, kashi na 41. Wuraren ƙarfe 3 na asuba ta farka daga baccin da ya kwashe ta. Ganin inda take yasa ta fi ko ina da kallo. Ganin baya ɗakin yasa da sauri ta zabar ta sauka daga gadon, ta yi wajen ƙofa, tana taɓa ƙofar ta ji ya buɗe, har da gudun ta ta kwasa ta tafi ɗakin ta. Kwanciya ta yi ta ci gaba da baccinta. Ana kiran sallah ta tashi, bayi ta shiga, ta zo ta yi sallah, ta zauna ta gyara haddanta, sannan ta tashi lokacin gari yayi haske. Buɗe ƙofa grandma ta shigo. Baki Du'a ta buɗe za ta gaida grandma, ta tare ta ta ce, "Ki shirya ki tafi wajen aiki, ba za ki zauna min a gida yau ba." Ehe. Turo baki ta yi ta zo gaban grandma ɗin, shigewa jikinta ta yi a shagwabance ta ce, "Haba, yanzu ban da lafiya fa." Tura mata hanci grandma ta yi ta ce, "A sake ni na je na yi lazimi na ni dai." Sakin ta ta yi, grandma ta wuce ta fita, babu yanda ta iya. Bayi ta shiga ta yi wanka ta fito, shiryawa ta yi cikin wani mustard abaya, sannan ta sauko ƙasa binta da kallo grandma ta yi. Zama ta yi ta breakfast, ta ɗan ci abincin, sannan ta tashi tana kallon agogo, ƙarfe 8 saura minti 15. Tsayawa ta yi a gaban mirror falon, ta yi rolling gyalenta ta yi kyau, sannan ta zo cikin falon. "Bye, grandma." Daidai lokacin security gidansu ya yi knocking. Isuwa grandma ta yi, hakan ya sa ya shigo riƙe da leda. Du'a ya kalla, ya miƙa mata wata 'yar milk color paper jaka, ya ce, "Gashi, Mr. Asad ya ce na baki." Kallon shi Du'a ce ta kalli leda a little bit confused. Da sauri grandma ta ce, "Karɓa mana, mijinki ya aiko miki da abu, ki tsaya turus kina kallon shi." A hankali ta sa hannu ta amsa, security ya juya ya fita. Buɗe wayan ta ganin kwalin waya iPhone 13 Pro Max irin nashi ya sa grandma kawai ta yi murmushi ta ce, "Daman wani zai siya miki, shi ya sanya ya karɓi wancan, ai yayi kyau." Buɗe kwalin ta yi ta ga wayan a kunne da SIM a jiki. Grandma da ke kallon ta ce, "Kin ga, sa wayan nan a jaka ki nufi office. In kika je office kya kalle ta da kyau, kar ki latti." Saka wayan ta yi a jaka ta wuce ta fita. Gaida direban grandma ta yi, sannan ta shiga baya aka buɗe musu gate. Suna fita motar gidan su Asad suka gani fake ƙofar gidan. Buɗe motar aka yi, ta ga Anisa ta fito ta saka wani red atamfa mai kyau, ta yi kyau sosai, tana ɗaga ma direban hannu alamun ya tsaya. Hakan ya sa ya tsaya. Faɗuwa gabanta ya hauyi sosai, amma dai ta daure tana kallon Anisa da ta taho. Tana zuwa bayan motar ta buɗe tana kallon Du'a da ta juyo tana kallon ta a tsorace. Tana ganin idanunta kaga tsoron da mamakin ta, sai ta ga Anisan ta sakin mata murmushi ta ce, "Kin san kin mini laifi shine kika daina shigowa gidanmu ko? Kin ma kashe wayanki, bana iya kiranki." Eh, Du'a ta yi magana tana murmushi sosai. A hankali Du'a na kallon ta cike da tsoro ta ce, "Ki yi haƙuri." Hannu Anisa ta kai ta ɗaura kan bakinta tana kallon ta ce, "Tsakanina da ke babu ban haƙuri, Du'a. Asali ma ni ne ya kamata na baki haƙuri. I was so angry, na je ina ta crazy things a group. Sorry, kin ji Du'a? Wallahi baki min komi ba, mun shirya." Da wani irin sauri Du'a ta gyaɗa mata kai tana murmushi. Murmushi ita ma Anisan ta yi ta ce, "Ina zaki?" A hankali ta ce, "Office." Da sauri Anisan ta ce, "Zo mu je ta motar mu mu yi hira, mun daɗe ba mu haɗu ba, ai duk hanya ɗaya ne." Dan kallon ta Du'a ta yi kamar tana so ta gano wani abu. Hannun Anisa ta miƙa mata tana murmushi ta ce, "Wuce mu tafi tare. Uncle mun huta sheka yau, ka gaya ma Hajiya mu ne yau za mu sauke ta a ofis, sai mu wuce school." Dariya direban Hajiya ya ce, "To shikenan." Kallon Du'a ta ce, "Let's go, kawo jakanki na riƙe miki." Karban jakan Du'a ta yi. A hankali Du'a ta sauko, Anisa ta maida ƙofar ta rufe, sannan ta bata jakan ta karɓa ta sagala a kafaɗanta, sannan suka wuce motar su suka shiga.
Mariya kaɗai ta gani a motar, ita ma murmushi ta yi Du'a. Zama Du'a ta yi suka sa ta a tsakiya, sannan direban ya ja su suka tafi, shi kuma direban grandma ya koma gida. Haka nan tunda ta shiga motar ta ji zuciyarta na buga ban ban ban, amma ta dai daure. Ita dai Mariya ta yi shiru, danne danne dannen wayan ta take abinta. Ita kuma Anisa sai janta da hira take yi, tana mata nodding kai ba tare da ta magana ba. A haka har suka kai Nile ta kasa magana. Parking direban ya yi, buɗe mota Mariya ta yi, ta juyo ta kalli Anisa ta ce, "Na tafi class." Gyaɗa mata kai Anisa ta yi, sannan ta taɓa Du'a ta ce, "Tashi mu je." Kallonta Du'a ta yi kamar mai shakkanta, ta kasa cewa komai ta fito. Anisa ma ta fito, ta ce ma direban, "Bala, ka tafi, sai kuma idan mun tashi." "To Hajiya." Ya ja motar ya tafi. Sannan ta kalli Du'a ta kama hannunta ta ce, "Zo mu je ki ga school ɗinmu, sai in kai ki office, na san baki san hanya ba." A hankali tana binta suna tafiya, ta ce, "Zan yi latti." Dan juyowa Anisa ta yi ta kalle ta ta ce, "Mun ma kai." Wajen wani red car da ke fake suka yi. Gani ta yi Anisan ta buɗe mata baya ta ce, "Shiga." A hankali ta shiga, sannan ita ma Anisan ta shiga ta rufe ƙofa. Ta kalli ƙawayenta, wasu classic 'yan mata da ke gaba manya. Mai tuƙin na sanye da atamfa, ɗayan na sanye da English wears. Ta ce, "Let's go, girls." Suka kunna motar suka ja. Hira duka suka shiga yi suka share ta da yasa ta ji shi is so uncomfortable. Matan biyu sai kallon da suke yi ta mirror, ganin instead of su yanki titi sun yanki dajin wajajen hanyar Nile din. Yasa ta juya ta kalli Anisa, lips ɗinta har rawa suke. A hankali ta ce, "Anisa, ina za mu?" Wani irin murmushi Anisa ce ta kalli ƙawarta da ke tuƙi ta ce, "Zizi, ana tambaya ta fa, wai ina za mu?" Juyowa yarinyar ta yi tana tuƙi ta kalli Du'a, sannan ta yi dariya ce, "Za mu je mu ci ubanki HOD. HOD ne, fine girl, sound found right." Suka wani kwashi da dariya dukan su ukun har da Anisa. Kuka da tsoro duka ne ta ji ya zo mata, amma ta daure ta kalli Anisa da ke dariya har lokacin ta ce, "Anisa, dan Allah ki sauke ni anan na tafi ofis, ya Asad zai mini faɗa ne latti." Tsayar da dariyar da Anisa ke yi ta yi jin yadda ta yi magana Asad ɗin ba ta wata wata ba, kawai ta kwasa ma Du'a mari, ji kake fawo. Ihu 'yan matan gabaki ɗayan motar suka hauyi. Ɗayan da suke ci ma Bili ta ce, "Fine girl, aka ma marin, a kama marin nan Zizi, a ƙara marin nan Zizi." Da sauri Zizi da ke dariya tana tuƙi ta ce, "Ita aka ma wa aka marin nan Zizi?" Zizi da ke dariya tana tuƙi ta ce, "Ita aka yi mawafa," kuma kamar ya shige ta. Those her white eyes kamar gajimari sun yi jajir. "Well done, Anisa, marin ya shiga." Murmushi Anisa ta tana hararar Du'a da ke kallonta tana shafa inda ta mare ta, idanunta sun yi jajir. Ta ce, "Wai har yanzu ba mu kai gidan bane ba? Mu yi mu je mu ba Muhammad ta iska." Wani irin ƙara gudu Zizi ta yi ta ce, "In the next one minute, Your Majesty." Murmushi sosai Anisa ta yi tana jin daɗin yadda ƙawayenta ke helping nata, tana ta karkara tana karkaɗa kafanta. Daidai nan suka kai wani gida mai kama da gidan gona a tsakiyar dajin, babban gida sosai. Parking suka yi a ƙofar gidan, sannan Zizi ta fito, ita ma Anisa ta fito, sannan ta duka ta kalli Du'a da ke zaune ta ce, "Malama, fito, malama, fito ko na sa a fito mini da ke. Malama, fito ko na sa a fito man da ke." Da sauri su Zizi da Bili suka zo gaban motan, gaban ƙofar da take, suna gyara hannun rigar su, suka ce, "A shirye muke." Buɗe ƙofa a hankali Du'a ta yi tana riƙe da riganta tana fitowa. Kawai da Bili da Zizi suka ja hannayenta tana ƙoƙarin fisgewa amma ta ƙi, suka buɗe gate suka shiga da ita babban gidan gonan. Ga katon compound, suka wurga ta tsakar gidan. Muguwar faɗuwa ta milk color riganta ya ɓaci. A hankali ta tashi ta miƙe tsaye tana riƙe da jakarta, idanunta sun yi ja sosai amma ta ƙi kuka. Zizi ta gani da Bili sun zauna kan kujerun katakon da ke kan dakali da ke da rumfa. Sun ɗauki wasu robobi da cokula suka hau bugawa kamar ganga, sannan suka ce, "Za ki iya shigowa, Anisa." Turo gate ɗin Anisa ta shigo, sannan ta maida gate ɗin ta rufe ta saka sakata, sannan ta shigo ciki. Kan ɗan dankalin ta je ta ajiye jakarta da wayar ta, sannan ta dawo filin inda Du'a take a tsaye ta ce, Sabida kin ga kina da kyau, kin fi ni kyau, kina da nono da duwawu ko da flat tummy tummy wanda all 'yan matan yanzu sun san abin da maza ke so kenan. Shi yasa kika kwashe mini saurayi Du'a, kika yi mini snatching. A hankali Du'a da idanunta suka yi jajir, sun soma cikowa da hawaye, ta marasa me za ta ce, ta ce, "Ki yi haƙuri, Anisa." Ihu suka yi suka ce, "1-0, Anisa, kin ci this round. The poor girl ta tsorata har ta soma baki haƙuri." Wani irin murmushi Anisa ta yi, feeling confident, tana ƙara jin kanta na kumbura saboda yanda ƙawayenta ke tunzura ta. Hannu biyu Anisa ta sa ta ce, "You are nothing, Du'a, but a bad luck. Ban taɓa ganin munafukan yarinya that hide behind pretty irin ki ba. I regret sanin ki, Du'a. Ina son Asad kamar raina. Kin san shekara nawa na yi ina son shi? Tun ina yan yarinya, tun da na fara wayo na sanya Asad nake son shi, amma tashi ɗaya kin wani kwaci min shi, kin aure shi saboda kin ga kina da kyau. You can steal any man, eh? To bari ki ji. Wannan kyan da kike takama da shi, sai ne buzu buzu da shi yau. Wallahi I will beat you blue black." Du'a na kallanta still har lokacin. A hankali ta ce, "Anisa, ni da ke kawaye ne fa. Ni ma ba da son raina na aure shi ba, kuma na ce ki yi haƙuri, ni ma ba na son shi." Bata ƙarasa magana ba Anisa ta sake wanka mata mari a karo na biyu. Habawa, sai dariya ta da kiɗa wajen su Zizi suna ma Anisa, "Well done, well done." Yasa Du'a ta ci kuka ya zo mata gadan-gadan, amma ta daure, ba saura ta saki kukan. Anisa ta nuna ta da yatsa ta ce, "Wallahi yau na ƙara yadda da ke munafuka ce, maƙaryaciya kuma. Bayan Dad ya ce mana ke ce kika ce kike son shi zaki aura shi ne, yanzu kike ce mani ba kya son shi. Yanzu nake ganin dalilin da yasa ƴan uwanki ba sa son ki, Du'a. No, uwarki da ubanki ma ba sa son ki. Kin gani ke yarinyar nan banza, kina takama kina da kyau, baki san duk wanda ya ga kyanki tausayin ki yake ji ba, saboda an san this is not a normal kyau. Aljana kawai, mayya. I am sure mai tanki ki kama, mai tanki ne kika kama ya Asad, kuma yau zan ƙwace shi. Mayya kawai, mayya aljana." Fashewa da kukan da take riƙewa ta yi tana girgiza kai ta ce, "Ni ba mayya ba ce, Anisa, ki daina ce mini mayya, kuma Abba da Mami ba su tsane ni ba. Stop calling me with that name." Tsit kake jin kiɗan da suke yi sun daina. Bili ta kalli Zizi ta ce, "She just reply Anisa fa." Zizi ta ce, "Anisa, tsayawa kika yi kina kallon ta ta mayar miki da magana mai ɗaci haka?" Kamar jiran maganar su Anisa take aiko ta wani tsalle sai kan Du'a ta hau kimar Du'a da ke kuka sosai tana ihu. Ko kaɗan Du'a ba ta san yadda ake faɗa ba. Kiɗan Zizi ta bar ma Bili, ta ɗau wayanta ta shiga recording tana dariya ta ce, "Go Anisa, yawwa, yi mata lilis, yi mata lilis joint ɗinta zaki dinga duka da wajajen kayan alatun da mage da damage her face." Ganin Anisa na neman saka mata hannu a idanu gata da kumban ƙari da ta yi na birthday nata, da ta ture hannunta tana kuka sosai ta rufe fuskarta. Gwanin ban tausayi, ita kanta Anisa ƙarfinta ya ƙare ma wajen dukanta, don duka duka ba a maida maka da martani is tiring. Ta ji duk gaɓoɓin jikinta sun sage, amma ta ƙi dainawa saboda yadda ƙawayenta ke haifin nata. Zizi ta ce, "Sumar da ita, ga taɓarya can." Da gudu ta saki Du'a ta wajen taɓaryan za ta ɗauka kenan wayanta ya shiga ringing. Da sauri ta wajen wayar ta cewa ke kira na? Ganin 'yan ajin su ne yasa ta ɗauka. Ɗago kai ta kalle su ta ce, "Text." Ta ce, "Text wallahi." Da sauri suka yarda robobin, kowa ya ɗau jakar shi. Anisa ma ta ɗauki nata, duk suka yi gate. Juyowa ta yi ta kalli Du'a da bata motsin kirki a ƙasa, ta juya ta kalli Zizi da har ta fita ta ce, "Wancan banzan fa." Hararta Zizi ta ce, "Da Allah mu je mu yi text muka dawo ma san yadda za mu yi da ita." Fita ta daga gate ɗin, suka ja gate ɗin da kyau sannan suka shiga mota suka tafi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.